أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Uwa jama'ar musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkamu da sake saduwa cikin wani shiri mai albarka. Kafin mu ci gaba, ya waje ba gare mu miƙa ta'aziyya ta wannan fili ga 'yan uwa mutanen Kaduna waɗanda su game da ibtila'i na jefawar bam ko bama-bamai akan waɗansu bayan Allah waɗanda ba su ji ba, ba su gani ba. Sun haɗu cikin Allah da lamarin Allah, ko da ba mutane ba ne, ko da tsuntsaye ne. Tsuntsu wanda ka harba don ka ci ko ka yi amfani na magani da wani abu a jikinsa, wannan babu komai. Tsuntsun da ka kashe don mugunta, ka tafi ka bashi, sai ya yi ƙarar ka ranar ƙiyama a gaban Allah. Allah ka tambaye shi, me na masa ya kashe ni? Tsuntsu. Waɗannan bayin Allah suna ambaton Allah, suna nuna cewa su masoya Annabi Muhammadu ne, kuma suna nema Allah ya karɓa. Suna cikin nishaɗi da farin ciki da ƙaunar su muminai ne, musulmai ne, muminai ne. Aka sakar musu abin da zai hallaka su, da yawa suka tafi lahira. Babban abin da za mu ce illa Allah ya ji kansu, Allah ya musu gafara. Iyalan da suka bari, Allah ya riƙe masa su. Sauran wanda suke kwance a asibiti, Allah ya ba su lafiya. Babbar godiya ga dukkan wanda musulmi na Najeriya zai ji daɗi, sai gari ya waye ba maganar bambanci. Izalar Jos, Izalar Kaduna, duk da ba sa yin mauludi, amma sun firgita, sun yi fada, sun nema wa waɗannan mutane bayan Allah gafara, sun taya iyalansu baƙin cikin abin da ya same su. To nan nake ƙara kira, Allah ya sa wannan abu da ya faru ya ƙara zama wani sanadin haɗin kai na musulmi, mu dunƙule mu zama abu ɗaya. Dama bambancin fahimta ne, amma mai sallah bai taɓa zama kafiri ba. Wanda zai ɗau Alƙur'ani ya ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, ya ce Allahu akbar, babu kafirci a nan. Idan wani abu yake yi tsakaninsa da Ubangiji, kai kana ganin ba daidai ba ne, ka nema masa rangwame gurin Allah, kuma ka nema mar Allah ya sa ya fahimta, ya gane, ya dawo hanya mai kyau. Amma abin sha'awa, abin sha'awa, da waɗanda suke maulidin da wanda ba sa maulidin, waɗanda suke masallata, hatta ma waɗanda ba sa sallar, abin ya zame musu takaici. Waɗannan bayan Allah me suka yi? Ko dabbobi ne suna kiwo a daji, ko tsuntsaye sun taru suna shan ruwa, ka sakar musu bam da mugunta, Allah Tabaraka wa ta'ala ba zai ƙyale ka ba. Kai, akuya mai ƙaho ko tunkiya ko saniya mai ƙaho ko barewa mai ƙaho ko kanki mai ƙaho ta ja da baya ko ɓauna ta soki ‘yar uwarta mara ƙaho, Ko don ta fi ta ƙarfi ta fitar mata da kayan ciki, Allah ba zai ƙyale su ba, Allah sai ya saka ma wanda aka cuta. Akuya ba za ta aljanna ba, ko rago ko ɓauna da makamantan wannan ba kuma za su wuta ba, amma Allah zai musu sakayya. Dabba kenan da dabba, dabba da dabba. Sai kuma Allah ce duk ku zama ƙasa. Shi ne ƙarshen suratul Naba. Wa yaqulu kafiru ya laitani kuntu turaba. Kafiri da ya je da miyagun ayyuka alƙiyama, ya ga an yi hisabi ga dabbobi, an ce su zama ƙasa, shi ma saboda bala'in da zai shiga sai ce kai cona, ina ma nema na zama ƙasa. To ‘yan uwa musulmi masu mulki, mu dubi Allah. Filaye mu na addinin musulunci filaye ne na lallashi, filaye ne na addini, filaye ne na ka yi kaza mai kyau, ka bar kaza ba shi da kyau. Wataƙila mutanen nan da suka hallaka, da za a je a ɗau sunayensu, sun jefa ma wannan siyasa ƙuri'a, wannan ya jefa ma wannan siyasa ƙuri'a, duk ma al'ummarku ne. Rana tsaka wani ya hallaka su. Ba rana tsaka kawai Allah halicce suka fito da haƙora da gemu da ku, a'a, daga ɗigon maniyyi Allah ya fara musu, sai gudan jini, sai tsoka, sai ƙashi, aka tafi da ƙashin nama, aka busa rai, aka umarce su da abubuwa, arziki, ajali, ɗan wuta ko ɗan aljanna. Ya faɗo duniya yana kuka, aka yi guda, Allah ya fara raya shi, yana ɗagawa, ba haƙori, ana ba shi abin nono, abinci mai ruwa-ruwa. Uwa tana koya mar tashi, ana koya masa rarrafe, har ya zama ya girma, har ya yi aure, har ya zama mutum. Rana ɗaya ka hallaka shi, ba kyauta wa kanka ba. Idan ka tsaya gaban Allah Tabaraka wa ta'ala, me za ka ce da Ubangiji? Wannan yasa muke kira da shugabanni na siyasa, tunda yanzu magana ce ta siyasa, magana ce ta siyasa, kamar yadda na faɗa ɗazu, yana yiwa ma sun zaɓe ka a lokacin zaɓe, ga abin da ya same su. To ido za ka zira ka ce ba komai, Allah zai gyara? Ba za ka nema haƙƙinsu ba? Ka nema musu haƙƙinsu, sannan ka lallashe su, ka kyautata tarbiyyar 'ya'ya marayu da suka bari, da tarbiyyar 'ya'yansu mata da suka bari zuwa aure. A biya su diya, duk da dai ba gwamnatin musulunci ba ce, musulun musulun ne, ba muminin muminin ba ne. Da muminin muminin ne, kuɗin diyan nan sai an biya shi kaf. To amma tun da don shi musulmi daban, mumini daban, musulunci daban, imani daban. Mutum yana iya zama musulmi amma bai da imani, amma mutum baya zama mai imani amma yana musulmi. To wannan fili mai albarka, da shekaru irin nawa, da shekaru irin na sanatoci da rep da 'yan majalisa ta Kaduna da sauran na tarayyar Najeriya, wanda na san dai a cikinsu ina tsammanin bani da uba, daga 'ya'ya sai ƙanne. Kuma shi musuluncin da yake magana duk ya girme mana gaba ɗaya, shekara 1400 da wani abu. To musulunci yana kira a nema ma waɗannan bayan Allah haƙƙinsu. A bar sa kwamiti na bincike, in an kwana biyu a watsar da abin, mutane su koma kan abin da ransu yake buƙata, buƙatar kansu, ba buƙatar bayin Allah ba. Wallahi azim, wannan abin Allah ba zai bari ba. Wallahi Wallahi wannan abu, wallahi al'azima, Allah ba zai bari ba. Kuma duk wanda yake da ruwa akan wannan abin ya taimaka, zai ga taimakon Allah. Duk wanda yake da ruwa akan wannan ya banza da abin, wallahi zai ga baƙin ciki daga Allah, ko ba daɗe ko ba jima. Abdullahi ɗan Abbas, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce: da'awata ne laisa bainakuma wa bainal lahi hijabun. Addu'a guda biyu, addu'a guda biyu, idan aka ɗaga aka yi ta, babu hijabi tsakaninsu da Allah. Da'awatul mazlumi, addu'ar wanda aka cuta ya ce Allah ya isa. Wadda a watan mar'i li akhihi bi zahril ghaibi, da addu'ar ɗan uwa wanda yawa ɗan uwansa baya nan, baya gurin kaimar addu'a ta alkhairi, kai kuma zalunta ka aka yi, kai gaba ba gurin shiga, dama da hagun da baya ba gurin shiga, suka ce Allah ya isa. Tabbija, wallahi ka bari aka yi maka Allah ya isa, wallahi ka shiga uku. Wannan hadisi Imam Tabarani ina da shaidu da yawa wannan hadisin. Huzaimata ɗan Sabit, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce: ittaqu da awatil mazlumi, ku kiyaye addu'ar wanda kuka zalunta. Addu'ar wanda aka zalunta, Annabi ya ce ku ji tsoronta. Fa innaha tuhmalu ala al-ghamami, a girgije Allah yake ɗaukar ta. Ya ce maka Allah ya isa, Allah zai ce na ku isa, kuma zan saka maka. Yaqulu Allahu azza wa jalla: wa izzati wa jalali. Idan wanda ka zalunta ya ce Allah ya isa, ƙila ya yi hawaye, ƙila ya kasa bacci, ƙila ya kasa cin abinci, Allah ya ce na rantse da girman zati na, la'ansurannaka walau ba da hina, wallahi sai na taimake ka ko bayan wani lokaci. Ƙila kai da kai zaluncin, ko ka sa aka yi zaluncin, ko ka bari aka yi zaluncin, ko aka yi zaluncin kana da yadda za ka hana, ka kare, ka yi diya, ka ƙi, wallahi Allah ya ce sai na taimake ka ko bayan wani lokaci. Ka yi ritaya, ka bar ofis, girma ya zo maka, lafiya ta rabu da kai, duniya ta maka sallama, kabari na maka maraba, ko yana cewa sai ka zo, wallahi a lokacin za ka yi kallo. Ko Allah ya fara gwadawa a zuri'arka, Allah ya fara gwadawa a zuri'arka, ka gani, ka gani kiri-kiri. Saboda me? Saboda ka cuci wani bawan Allah. Abdullahi bin Asad ya ce na ji Anas ɗan Malik, Allah ya ƙara masa yadda, ina cewa annabin rahama, farin jakada Muhammad ɗan Abdullahi sallallahu alaihi wasallam yana cewa: da'watul mazlum wa in kana kafiran, addu'ar wanda aka cuta ko da ba musulmi ba ne, ɗauke shi Yahudu, ɗauke shi ba maguje, ɗauke shi Kirista, laisa dunaha hijabun, ba ta shamaki tsakaninta da Allah. In dai ka zalunce shi ya ce Allah ya isa, to magana ta ƙare. Annabi sallallahu alaihi wasallama a wani hadisi na Imam Aliyu radiyallahu ta'ala anhu ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce Allah Tabaraka wa ta'ala kuma ya ce: ishtadda ghadabi ala man zalama, fushina ya yi tsanani ga wanda aka cuta, man la yajidu lahu nasiran ghairi, Wanda bai samu wanda zai taimake shi ban bani ba. Allah ya ce na yi fushi. Ka cuci mutum, ka zalunce shi, kana da mulki ko na ɗamara ko na rawani ko na kai ka isa a kamfaninka ko a ofishinka ko ƙaramar hukumarka ko a jiharka ko garinka ko ga ƙasarka, ka cuce shi. Allah ya ce fushina ya yi tsanani ga wanda ka cuta, ya waiwaya ko ina ya ga ba shi da kowa in ba ni ba. Allah ya isa. Imam Tabarani ya rubuta wannan hadisi. Jama'ar musulmi, ba fa wai cutar nan ba ina magana kan ma wanda suka je bom kawai a jirgin sama ba, akan waɗanda suke masoya Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. A'a, kowa duk cuta. Abi Huraira, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce Annabi Muhammadu farin jakada sallallahu alaihi wasallam, Annabi ya ce al-muslimu akhul muslim. Shi ba musulmi ɗan uwan musulmi ne. A in ma kace wai yan uba kuke ko yan uwa kuke, a uwa ɗaya daga Annabi Adamu alaihi salam zo, duk uwan mu ɗaya uban mu ɗaya. Nasaba ce daga wannan wannan daga wannan wannan. Annabi Adamu alaihi salam ba baki ba ne kamar ni, sai da Hawa ba baka bace kamar ni. Haifa haife ba ga wata tinkiya a gidanku ko akuya ba, ko wani jaki ko saniya ko wani sai ya haifi ɗa da baki baki da fari fari da kaza da kaza da kaza, duk ƴaƴan Annabi Adamu ne mu. To manzo Allah ya ce musulmi ɗan uwan musulmi ne. La yuzlimuhu, sam kar ka yadda ka cuci ɗan uwanka, kar ka yadda ka wulaƙanta shi, wala ya haƙiruhu, ka tozarta ka wulaƙanta shi don kana ganin bai isa ba, kai kana ganin ka isa. Attaqawa, tsoron Allah a nan yake ba a baki ba. Tsoron Allah a nan yake ba a baki ba. Manzo Allah ya dinga nuna ƙirjinsa. Ya saba imru'un min sharri an yahqiru akhahu al-muslim. Ya ishi mutum sharri, ya ishe ka sharri ka ci mutunci ka tozarta ɗan uwanka musulmi, ba ma magana ka kashe shi ba. Kullum musulmi alal musulmi haramun damuhu wa irduhu wa maluhu. Kar ka kuskura ka taɓa jinin musulmi, kar ka kuskura ka taɓa mutuncin musulmi, kar ka kuskura ka taɓa dukiyar musulmi, kar ka kuskura jinin musulmi da mutuncinsa da lafiyarsa, wallahi kai hatara. ‘Yan uwa musulmi, addinin musulunci addini ne na adalci. Addinin musulunci addini ne na adalci, ba addini ne na cin mutuncin mutane ba. Ai ƙoƙari ‘yan uwa mu ji tsoron Allah, mu ji tsoron Allah daidai gwargwado. Usman dan Salman daga Salman al-Farisi, shi Abi Usman, da Sa'ad dan Malik, zai sai Huzaifa bin Yamani, da Abdullahi dan Mas'udin, sahabban Annabi da wajen su guda bakwai suka ce da yawa alƙiyama za ta tsaya. Wannan hadisi Imam al-Baihaqi ya rawaito shi. Waɗannan sahabban Annabi su bakwai suka furta cewa daga Annabi Muhammadu, innar rajula la turfa'u lahu yawmal qiyamati sahifatuhu. Alƙiyama ta tsaya, ai ana ba da takarda, wa man utiya kitabahu bi yaminihi fa sawfa yuhasabu hisaban yasira.
Wa yanqalibu ila alihi masarura. Alƙiyama ta tsaya, a baka takardar aikinka da hannun dama, ka juya kana ha umma qur'u kitabiya inni zanantu anni mulaqin hisabiya. Allah ce huwa fi ishatin radiya. Akwai wa amma mutu kitabu wara a zaharihi fa sawfa yad'u thubura wa yasla sa'ira. To waɗannan sahabban annabi suka ce za a ɗaga takardar bawa a bashi, ya karɓi takardarsa, ya ra annahu najin, ya dinga zaton aiko takardar nan fa da ya karɓa ya tsira. Ashe ba kowace dama ba ce damar, sai an ga ka kai gaci na shiga gidan aljanna. Amma ta zalu mazalimu bani adam tatbu'uhu. Halin ƴaƴan Annabi Adamu, halin abin da ke musu, tattabi'uhu, tana binka. Wannan yanzu ya ce Ubangiji ya zalunce ni, shi ya yanke ni lannan, shi ya soke ni da wuƙa ya ƙwace min waya, shi ya ɗauke min ragona, shi ya fasa ban kanti, shi ya ɗebe min abu kaza. Allah wannan shi ya kai mi cuce ni, ya min kaza. Hatta ma ya buƙa lahu hasanatu. Wallahi a filin alƙiyama ga takarda ka karɓa, aikinka ne na duniya mai kyau, amma kai azalimi ne. Wato shi yasa wasu suke dabara, wai sun tafi umra ko haji, mutum ya yaba mayafi ya ɗora ya ɗaura mayafi ya yaba mayafi, wai wani ya gaya mar cewa duk abin da kai Allah ya yafe maka. A ina? Shi ma ƙarya yake maka. Wallahi annabi ya ce har sai ta kai ladan da ka je da shi alƙiyama, wallahi baka da komai. Wai hamalu alaihi min sayyi'atihim. Waɗansu ma su zo su ce Ubangiji ya cuce mu. Allah ya ce ku kawo ladan ku, a ku kawo, a ɗebo, ku kawo zunubin ku a ɗora mar. Su sun yi laifi, kai kuma ka yi lada, kuma ka yi laifi, kai kuma ka yi alheri. Ladan naka ya ƙare, baka biya bashi ba. To babu ladan balle a biya waɗannan. To sai Allah ce a ɗebo zunubansu a ɗora maka, ba ladan ga ƙarin laifi. Wallahi ‘yan uwa, wannan har a cikin gidajenmu, har a cikin mu'amalanmu, har a cikin abubuwanmu, wallahi ba za mu tsira ba sai mun komo ga Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam, wani hadisi da Imam Bukhari da Muslim suka aka sake maimaitawa, da Imam Abu Dawud da Imam Nisa'i, cikin hadisin Imam Turmudi, ittaqi da'watal mazlumi fa innahu laysa bainaha wa bainal lahi hijabun. Addu'ar wanda ka zalunta ba ta da hijabi tsakaninta da Allah, wato ba a mata iso. Mutane suna gane an jefa da akwai mai iso gurin sarki, akwai mai iso gurin ciyaman, akwai mai iso gurin MD, akwai mai iso wajen DG, akwai mai iso gurin shugaban ƙasa ko gwamna ko kwamishina ko mawa, sannan a ce ka shiga. To ita addu'ar Allah ya isa, ita kuma ba a mata iso, kai tsaye take tafiya fadar Allah. Allah ya ce ya haƙuri. Shi yasa Abi Huraira, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce man kanat indahu mazlamatun li akhihi min irdin aw min shay'in. Duk wanda ya san akwai cuta tsakaninsa da wani ɗan uwansa, ka ci mutuncin ɗan uwanka, irin yadda ake yanzu, ka kira mutum ka bashi 10,000, 5,000, ya shiga radiyo ya zagi mai mutunci, mutum miliyan 5, 6, mutum 10, miliyan 10 su ji, kuma in ba isa a ba ka gan shi suna gaisawa da kai da ka bayar, Wanda ya yi da wanda ya ɗaure gindi a yi, sai a saurari Allah. Inna rabbika labil mirsad. To Annabi ya ce duk wanda ya san akwai wani cuta tsakaninsa da ɗan uwansa, dukiya ko mutunci, falyatahallalhu minhu al-yawm. To tun a nan je ka ka nemi afuwa a wajensa. Wani eh, na yi abu kaza a radiyo da talabijin, na yi abu kaza a jarida, wani an zauna guri kaza na yi maka kaza, da Allah ina neman afuwa gurinka, ina nema gurin Allah, don Allah ka yafe mu. To ko da ya ce bai yafe ba, in dai ba wani abu ne wanda ka ɗauka nasa ba, to kuma gurin Allah kai mar addu'a ta alheri, sai Allah ya yafe masa. Annabi ya ce ka nemi halacci tun kafin ranar da babu dinare wala dirhamu, ba kuɗi wanda za ka fanshi kanka. In kana lahu amalun salihun ukhiza minhu, in kana da aiki na kirki a karɓa a ba wannan mutumin da ka cuce shi, ka ci mutuncinsa, bi ƙadar mazalimatihi, gwargwadon cutar da kai mar. Wa in lam takun lahu hasanatun ukhiza min sayyi'ati sahibihi, idan ba ka da lada a ɗebi zunubinsa a ɗora maka, sannan Allah ya ce ku kai shi wuta. ‘Yan uwa musulmi masallata, mai hattara, masu mulki, a yi hattara da haƙƙin bayin Allah talakawa, a yi ƙoƙari waɗannan bayin Allah da aka karkashe mana su sun haɗu wajen haɗuwa don ƙaunar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi, kai ko wanka suka je yi bakin teku, kai ba fi su ba. Kuma jama'a masu mulki, kuna fa kallon abin da yake faruwa, taruwa fa ake a duniya akan sauro. Wai an taru ne saboda matsalar cizon sauro. Duk duniya ba a dinga sauka da jiragen sama a wata ƙasa ta duniya. Wai an haɗu ne kawai abin da ya dame su cizon sauro, zazzaɓin cizon sauro. Wani ɗan ƙwaro ne fa ƙanƙani, amma saboda macuci da ake nema aka yi shi, ya za ka kashe wanda yake la ilaha illallah? Idan kuma ma baya la ilaha illallah, ba musulmi ba ne, kai ka halicce shi. Wala kadar karamna bani Adam. Allah ce mun girmama ɗan Annabi Adamu. To muna roƙo 'yan majalisar dattawa da na wakilai da gwamnoninmu masallata da ciyamomi masallata. Mutum ɗaya kashe wani mawaƙi a Lagos, mutum ɗaya, sai da aka miƙe a majalisa aka yi tsit saboda tunawa da shi. Wannan ba mu ji an yi komai ba, an ƙyale, sai talakawa ne suke cewa Allah ya isa. Kuma ya wajaba wanda ya ba da umarnin ta da wannan jirgin, ko da mara matuƙi ne, waye? Inda aka jefa ɗin, waye ba da umarni? Malam, 'yan tawaye, 'yan ta'adda sun taɓa kunna fitilar kwai ko fitilar ruwa ko lantarki, a sa tutoci, a sa lasifika, a sa banci da shimfiɗa, maza da mata da yara ana zikiri? Ɗan ta'adda ya taɓa wannan? To a ji tsoron Allah. Ina godiya ƙwarai, ina ta'aziyya ga mai alfarma sarkin musulmi, ina ta'aziyya ga mai alfarma Sarki Sanusi a matsayinsa na shugaban Tijjaniya. Na addu'a, na ta'aziyya ga maulanmu Sheikh Ibrahim Saleh Al-Husaini da ainihin Khalifa Kariballah Sheikh Muhammadu Nasiru Kabara. Muna ta'aziyya ga dukkanin shugabanni na Izala ta Jos da Kaduna wanda suka nuna alhininsu, suka nuna ta'aziyyarsu da baƙin ciki da ɓacin rai akan abin da ya samu wannan bayin Allah. To Allah ya mana gafara gaba ɗaya. Sai mako na gaba insha Allah. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum.